To, muna tare da mawaƙi Sadiq Sale, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama a wannan wajen bikin bada kambu na Pandora Award kazo na biyar kenan. Sadiq, ka zo wannan wuri kuma an ba kambu, me za ka bayyana dangane da wannan kambu da aka baka?
Eh, to babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mu, ya ƙara kai mu matsayin da ba mu taɓa zata ba, saboda wannan abu ne wanda ka cancanta ne yasa aka ɗauka aka baka. So wannan abu ne na farin ciki wanda kuma dole ne zan nuna sa duniya, in nuna farin ciki na. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya.
Ka sa rai dama akan za a baka wannan award ne?
Gaskiya ban sa rai ba, saboda ka san abu irin wannan kawai sai dai ka gansa. To gaskiya ban sa rai ba.
To kamar za a ce baka da alaka da ɗaya daga cikin masu ko shirya wannan taro da ya sanya ko aka yi abin da za a iya cewa wani sanayya ne ya aiki yasa aka ɗauki wani award aka baka?
Eh, to ka san alaka ya danganta kala kala, so bana ce ba ni da alaka da wasu su ba, wasu kuma ba ina da shi ba. To wasu dai gaskiya ina da alaka da su, wasu kuma ban da alaka da su, musamman ma kaga shi wanda yake jagorantar wannan al'amari ba ma ba mu da wani alaka mai ƙarfi tsakanin da shi. So kaga wannan alhamdulillah.
Kuma da lamuran godiya. To yanzu a daidai wannan lokaci a wajen bikin karramawa na Northern Pandora Award muna tare da jarumar Momee Gombe. Momi, me zaki bayyana dangane da wannan award yau da aka baki?
Ba abin da zan ce sai dai yi wa Allah godiya, in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗi sosai, Ubangiji Allah ya maimaita mana.
To kamar kin yi mamaki dangane da wannan award nan da aka baki?
Eh, gaskiya saboda ban kawo ba, sai aka kira ni, friend ina kira ni ya ce mu ai ga abin da yake faruwa, sai na ce mai da gaske, sai ya ce da gaske, na ce to alhamdulillah, Allah ya ƙara maimaita mana.
To kamar me kike ganin aka yi la'akari da shi game da ke yasa aka baki wannan award din?
Ina ga kamar cancanta ne, saboda suna da duba cancanta, idan mutum ya cancanta kawai za su bashi.
Ba kya ganin kamar akwai wata alaka tsakaninki da ɗaya daga cikin masu shirya wannan taron?
Gaskiya ba maganar alaka na kusa ko na nesa.
To yanzu haka muna tare da producer Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama a wannan Pandora Award kashi na biyar kenan. Abubakar Bashir Mai Shadda, me zaka ce dangane da wannan award da aka baka?
Babu abin da zan ce Allah subhanahu wataala sai dai in ce na gode. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode, na gode wa Allah, na kuma gode Pandora Award.
To ka yi mamaki dangane da wannan award da aka baka?
A'a, ni ban yi mamaki ba saboda na saba cin award dama duk shekara.
To kamar hakan na nufin dama kenan kana da alaka da wasu daga cikin masu gabatar wanne yasa
Ni ba ni da ba, ina magana akan shi kansa Pandora Award din ba, ina maka magana akan dukkanin awards ne. Dama ni na saba ci duk shekara, so wannan ba sabon abu ba ne a wajena, illa ma zan ce wani ƙari ne a cikin waɗanda nake ci. Kuma na gode wa Allah, na gode wa Allah, na gode wa Allah. A shekarar nan
Me kake ganin aka yi la'akari da shi wajen baka wannan award?
Eh, to hakan ba shi yana da nasaba da jajircewa da kuma yadda muke tsaya kai da fata wajen yin aikin namu shi kansa.
To madalla, muna godiya.
To ni ma na gode, na gode.
To yanzu masu sauraro muna tare da Khadija Mai Numfashi kenan, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wanda tana ɗaya daga cikin wanda aka karrama a wannan biki na Pandora Award kashi na biyar. Khadija, ga ki a bikin Pandora Award, me zaki bayyana dangane da wannan taro?
Ni da babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ji daɗi da na kasance ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ba a ɗin a wannan shekarar. Na gode sosai, sannan kuma taro ya tashi lafiya, alhamdulillahi, ina farin ciki sosai, na gode.
To me kike ganin aka yi la'akari da shi wajen baki wannan award?
To haka dai suka ce wai wacce tafi bidiyo a wannan shekarar, wacce tafi kowa yawan bidiyo a Kannywood.
To kamar kina ganin babu wata alaka tsakanin ki da masu shirin wannan taron da kamar aka yi wani hannu ya san na gida ne?
A'a, ban da alaka da shi, hasali ma ni ban taɓa yin magana da shi ba sai a wannan abin.
Karramawa na Pandora Award. Auta Waziri, ga ka a wajen bikin bada kambun karramawa na Pandora Award. To me zaka bayyana dangane da wannan kambu da aka baka?
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai da wannan award ɗin da suka bayar. Kuma Pandora Award wani award ne da yake da girman gaske wanda a ya cancanci mutum ya ji daɗi idan ya kasance a cikin nominees na wannan award ɗin. So gaskiya award ɗin ya yi making sense sosai, wurin kuma ya yi kyau, alhamdulillah, an event ne ya zama well arranged.
To kamar ya kaji da aka zaɓo ka a matsayin wanda za a karrama shi?
Eh, to alhamdulillah, na gode wa Allah, na kuma ji daɗi, kuma na fahimci cewa eh lalle sun yi ƙoƙari, sun yi bincike, tunda abu ne da suka bincika ganin cewa na cancanta ne yasa suka bani wannan award ɗin. So gaskiya na ji daɗi sosai.
Me aka yi la'akari da shi kake gani wajen baka wannan award ɗin?
Eh, to su suka san irin tunanin da suka yi, amma dai ni a yadda na duba, tunda sun bani a Artist of the Year, so maybe sun dubi irin waƙoƙin da na basu ne a shekarar, sai suka ga cewa na cancanci cewa
Na'am, to kamar kuma baka da alaka da wani ɗaya daga cikin masu shirya wannan taron da za a iya cewa ko an yi wani hannu ya san na gida ne?
A ai wanda yake hosting award din ba shi kadai bane wanda yake yanke hukunci akan abin da zai yi. So ba shi bane, team ne suke haɗuwa su yanke hukunci akan wannan abu. So shine lissafin.
To, muna godiya sosai. Yawa, to yanzu muna tare da jaruma Amal Umar kenan, wanda tana ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama a wannan biki na bada kambun karramawa na Pandora Award karo na biyar. Amal, ga ki a wajen wannan taro, me zaki bayyana dangane da taron?
To, abin da zan ce shine taro ya yi kyau sosai, kuma an yi abin da ya kamata, kuma na ji daɗi wannan award ɗin da na karɓa gaskiya sosai.
Na'am, to kina ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama, ya kika ji dangane da wannan karrama ki da aka yi?
To, na ji daɗi sosai saboda ba ƙaramin abu ne a ce an baka, kai ne misali an baka abin da komai za ka iya, to ba ƙaramin abu ba ne a guri na. Na gode sosai.
To, kamar me kike ganin an yi la'akari da shi wajen baki shi wannan award ɗin?
To, akwai wani fim da na yi mai suna Aliya. Gaskiya shine abubuwan da su yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka gani wajen bani wannan award ɗin.
To, bayan wannan, kamar baki da alaka da ɗaya daga cikin masu gudanar da wannan taron da za a iya cewa ko sanayya ce ta sa aka baki wannan kambu?
Ha, ai wannan award ɗin ba maganar sanayya, cancanta ne kawai ko waye.
To, yanzu muna tare da mawaƙi Diesel, wanda shi ma ya halarci wajen wannan taro na Pandora Award, kuma za mu ji daga bakinsa dangane da yadda waje. Diesel, ga ka a wajen taron Pandora Award, me za ka bayyana dangane da wannan taro?
A gaskiya ina farin ciki ga wannan taro, saboda taro ne wanda ba a taɓa irinsa a arewa ba. Shine number one show da muke da shi a nan arewa.
Gashi na an baka kambun karramawa, kai ma ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama. Me aka yi la'akari da shi kake ganin wajen baka wannan lambar yabo?
Eh to, an ce saboda ƙoƙarin da nake na tara mutane haka da taimakawa mutane da nake a wajen waƙa haka da wani hidima dai.
No. To, kamar akan me aka baka shi wannan kambu na karramawa?
Shine best collaboration da na yi na wata waƙa namiji wanda na tara duk mutanen arewa haka a waƙar.
To, kamar wani fata kake da shi dangane da wannan taro a arewa ya ci gaba?
Allah ya ɗaukaka taron nan ya sa ya fa haka.
To, yanzu haka muna tare da ɗaya daga cikin mawakan da shi ma aka karrama shi a daidai wannan lokaci, kuma mai bayar da umarni a cikin wasu bidiyoyi na mawakan ma. Da wa muke tare?
Kuna tare da Abdulhafiz Abdullahi, wanda aka fi sani da Fizi.
Ga ka a Pandora Northern Award. Me za ka bayyana dangane da wannan karramawa da aka yi maka?
Gaskiya na ji daɗi sosai wurin wannan karramawa, saboda wannan abu ne wanda nake yi. Wannan award da aka ban ya nuna cewa ana ganin abin da nake yi. So na ji daɗi sosai da aka karrama ni, kuma zan yi dedicating award ɗin nan ne to abokanai na na aiki wanda muke Wonder Wise Production tare. Na gode.
Madalla, kamar za a iya cewa baka da alaka da wani daga cikin masu gabatar da wannan taro da suka ga kamar ko an yi irin hannu ya san na gida ne yasa aka baka wannan award ɗin?
Gaskiya muna aiki tare da wayanda suka haɗa abin, amma kamar da yadda suka ba da award din, award ne mai credibility. So Pandora ba wai abin da ake zaɓa ba ne a ba mutum saboda na gida ne. A'a, Pandora award ne saboda da ake bayarwa saboda mutum ya cancanta. Yawa, shine.
To, muna godiya sosai.
To, na gode ne.
To, yanzu muna tare da producer, wato Kalido kenan, wanda yana daga cikin waɗanda aka karrama a daidai wannan lokaci a wannan gasa da ake gudanarwa ta Pandora Northern Award. Kalido, kana ɗaya daga cikin da aka karrama, me zaka bayyana dangane da wannan kambu da aka baka?
Gaskiya ina cikin farin ciki mara misaltuwa sakamakon wannan award da na sake karɓa karo na biyu, tunda wancan shekaran ma shi na karɓa, kuma yanzu ma na ƙara dawowa na karɓa. So ba abin da zan ce da Ubangiji Subhanahu Wata'ala sai dai na gode. Ba godiya da ya wuce Ubangiji na.
To, kamar ka ce wannan shine karo na biyu da ake baka wannan award, duka a wane mataki kamar za a iya cewa aka baka?
Ana bani award din Next Rated Kannywood Producer ne, wanda shi na ci wannan karan, yanzu ma cikin hukuncin Allah shi na ci, amma insha Allah a karo na gaba zan yi ƙoƙari in kai inda ake so a ji.
To, kamar da wani fim ne aka yi la'akari da shi wajen baka wannan kambu?
Eh, an yi la'akari da irin gudunmawa da nake bayarwa a ɓangaren shirya fina-finai, wanda ta kai ta kawo a ce fim ko da ba ni zan shirya shi ba, nakan taimakawa wasu abokan sana'ar tawa na shiryawa gurin gudanar da wannan shiri. So na san wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da suka duba suka ga ya kamata in ƙara cin wannan award a karo na biyu.
To, kamar za mu so ka gaya wa masu sauraron mu wasu fina-finai biyu ko uku da wanda kai ka shirya su don a san wane ne Kalido.
To, Kalido dai na shirya a shirin fim ɗin Maraicin Ya Mace. Wannan ni ne na shirya fim ɗin Mai Auri Saki. Sannan ni ne associate producer na fim ɗin Hauwa Kulu. Ni ne associate producer na fim ɗin Sarina.
To madalla, muna godiya sosai. To.
Masu sauraro, a daidai wannan lokaci muna tare da kamar za a iya cewa jigo, wanda kuma shine uba na wannan taro wanda yake shirya shi. Da farko za mu so mu fara da jin sunanka.
Sunana Lukman Alhassan, wanda aka fi sani da LSV, aka Mama's Boy.
To LSV, shekara 5 kuna shirya wannan taro na Pandora Award. Wannan karan shine karo na biyar da aka gudanar da shi a birnin Kano. Me za ka bayyana dangane da tun da kuka fara wannan taro, nasarorin da ya samu zuwa yanzu?
Eh to, wani abin da na lura da wannan taro da yasa nake jin daɗi shine tun da muka fara yin wannan Pandora Award daga first edition zuwa edition na biyar, kowane shekara sai mun samu wani ci gaba. Ba mu taɓa yin wani shekara mu ce wancan na da ya fi daɗi ba. Ƙara daɗi yake, kuma muna expecting cewa insha Allahu a kwana a tashi za mu kai ga inda muke so insha Allahu.
Me ya ja hankalin ku tun farko ka fara shi wannan bikin karrama mutane?
Eh to, karramawa dai abu ne wanda yake da babban tarihi a duniya gaba ɗaya, wanda duk wani mutum a rayuwan shi yana buƙatan idan ya yi abu a nuna appreciation. Wato za ka ga akwai politicians, akwai entrepreneurs, akwai public figures, akwai humanitarians, akwai entertainers, wanda duk wani abin da mutum ya yi as a contribution to the society, za ka ga idan an zo an karrama shi yana farin ciki, ya gane cewa lallai abin da ake yi, abin da yake yi, al'umma suna yabawa. So dalilin da ya sa kenan na ce bari in ƙagi wannan abun, duk da cewa ana yi amma ba a kai shi matakin da ya kamata ba.
To kamar
'Yan kudu ne muka fi sanin su da yin wannan abun, sun riga sun yi nisa. To shine muke ƙoƙari mu ma mu kamanta makamancin shi.
To kamar waɗanne ƙalubale za a iya cewa kuka samu tun daga fara wannan taro zuwa yanzu?
Kalubalen da muka samu shine waɗansu da muke so mu yi awarding wanda lallai sun yi deserving, idan ka je ka ba su invitation ɗin, kana ƙoƙarin ka yi awarding ɗinsu, saboda mu muna da mabiya, mabiyan mu sai su dinga mana comment suna cewa me yasa ba za ku yi awarding wani kaza ba, me yasa ba? Ba su san cewa kafin mu samu wani kazan har mu kai ga samun nasaran ya zo wurin taron, sai an samu wani ƙalubale ba. Ƙalubale kuma na biyu, wannan abun ba gwamnati ba ne take sponsoring, mu ne muke buga ƙirji mu yi abubuwa, sannan da taimakon wasu daga ciki.
To kamar nasarori fa za a iya cewa da aka fara taron zuwa yanzu?
Eh to, nasarorin da muka samu shine a da idan mun inviting din mutum zamu awarding din shi, yana ki, zaka ga yayi banza da abun. To ya kai lokacin da duk wanda aka bashi yana farin ciki, zai zo wurin a guje, saboda ganin cewa ya riga ya fara samun nasara, abun ya riga ya fara samun nasara. So shine wannan.
To kamar daga sanda aka fara wannan taro zuwa yanzu, me ya bambanta tun daga na shekarar farko zuwa na biyu? Sannan kuma a ina aka fara wannan taro zuwa yau da ake yin shi a birnin Kano?
Ok, a Kaduna aka fara yi, kuma abin da ya bambanta tsakanin na da da na yanzu shine attendee din.
No.
Attendees din sun karu kuma ya ƙara zama matured. Mutanen da da ba mu iya samu mu gayyace su zuwa Pandora Award, yanzu we are able to invite them, kuma suna amsa gayyata mu daidai gwargwado. To kuma har yanzu muna ƙoƙarin ci gaba da jajircewa na ganin cewa mun kira na sama da waɗanda muke kira yanzu nan.
Kuna fuskantar ƙalubale a cikin rukunin al'ummar da kuke ɗaukowa kuke karrama su, ko za a ce kun ɗauki wani saboda alaƙar da ke tsakaninku, ko kun yi son kai da wani abu mai kama da wannan?
Eh to, wannan abun abu ne wanda ya zama ruwan dare, wanda ko me za ka yi a rayuwanka ba za ka taɓa kyautata ma kowa ba, ba za ka taɓa sa kowa farin ciki ba, sai dai ka yi daidai gwargwado abin da za ka iya yi. So wannan ƙalubalen dole ne ya zo. So amma muna ƙoƙari duk abin da muka ji al'umma suna faɗa game da Pandora Award, muna ƙoƙari mu ga cewa mun gyara a na gaba.
Na'am, to kamar kai ne jigo na wannan taro. Kai kaɗai ne kake zartar da hukunci wajen zaɓen waɗanda za a karrama ɗin, ko kuma kana da wasu tawaga ne?
Ba ma ni ba ne. Ba ma ni ba ne, balle a ce ni kaɗai. Ba ni ba ne ma kwata-kwata, saboda muna da ƙungiyoyi. Akwai Kannywood, wanda kusan in ce a fannin entertainment muna zuwa mu zauna da stakeholders na Kannywood, wanda su ne suka san me yake tafiya a cikin Kannywood din. Su za su zauna a tantance, kasancewa wannan ba voting ake yi ba. So muna ƙoƙari mu zauna da su su tantance mana waye lallai ya cancanta da a bashi wannan category na award din kafin mu gudanar da shi.
To kamar su waye da waye ne ƙwararrun da za a ce suke la'akari da wannan abun wajen zartar da wannan hukunci, tunda ba iya 'yan Kannywood ne kawai ake karramawa a tarurruka na ba da kambun nan da kuke yi ba?
Eh to, wannan wani ɓoyayyen abu ne wanda bai kamata a bayyana ba, kasancewan da zaran an san cewa ga waɗanda suke zantar da abun, to za a dinga bin diddigi da bayan su na ganin cewa an ba su wani bribe ko wani abu da zai sa a baka.
To
So kuma ba mu san wannan gaskiya.
To da ka zo maganan bribe ɗin nan kuma, babu kamar misali waɗanda ake ganin ana ɗauko su ne saboda kusanci ko sanayya da yake tsakanin ku da su ake karrama su?
Eh to, idan mutum ya dace da a bashi award, idan ciki ɗaya kuka fito, Ya kamata ka bashi. So ba ruwanka da abin da mutane za su ce wai dan kuna tare ne ko ba ku tare. Idan yayi deserving, ka bashi, ko da ciki ɗaya ne kuka fito.
To madalla, muna godiya sosai.
To, na gode.
Da kai. To, yanzu kuma ga mu tare da ɗaya daga cikin waɗanda shi ma aka karrama a wajen wannan kamar bayar da award. Ranka daɗe, za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Alhaji Ismail Inkiya Dangote.
To, kamar mun ganka an baka award a wannan wajen, me za ka bayyana dangane da wannan award da aka baka?
Eh to, gaskiya wannan shine na farko da aka bani award a wannan Pandora Award, wato ƙayataccen award na Afirka ma zan ce, ba ma Arewa ba, saboda gaskiya muna alfahari da wannan award din. Wato an bani award ne based on sponsorship da nake bayarwa, wato ina iya bakin ƙoƙari na ga ina taimakon mutane, kuma sannan duk abin da ya zamana na ci gaba ne akan mutane, na iya bakin ƙoƙari na ga cewa eh, na ba da gudunmawa ta na shawarwari da ƙarfi na da kuma shawara da zan ba waɗanda suke ƙoƙarin tashi ko kuma sun ma tashi. To so gaskiya wannan ita ce alaƙa ta da waɗanda muke business gaba ɗaya.
Muna godiya sosai.
Yawwa, to na gode nima.